Saurara jama'a, bana watakila karatun zai kai har Lahadi, domin yau karatun da zan ɗora a kai ba baiti 12 na Hamziyya zan ɗora ba, majalisi na 116 zan ɗora, darasi na 63. In ya so ita dama Hamziya ana son mu ci gaba da yin ta ma ba a shekara ba, ran Lahadi ma iya mu ɗora karatun maulidi. An fahimce ni? Ya zama jawabul ya sunanta karatun Jami'ur Rasul Ababil mu mai da shi Ilajul Jarih. Dalili na yin haka shine ana ta kai, in ji masu magana, ba a ta kaya. Magana ta gaskiya, duk wanda yake bibiyar karatukan da muke yanzu, babban makamin ma'aikin Allah bai wuce tsarkake janabinsa daga irin waɗannan kuce-kuce ba. Sai an fara tabbatar da abin da ya dace na haƙa ƙadiri wa miqdarihil azim, sannan a zo a yi magana fada'ilu. Wannan shine dalili. To da haka za mu ɗora. Law lam yakun fi ibdali hadith al-bawl qa'iman illa ma saqatu fi min at-tanaqud bayna hadha al-hadisi wa bayna hadith at-tashdid fi al-bawl darajati annahum bi hadith al-bawl qa'iman hadha qadaw ala aqidati al-azab fi al-qabr. Jama'a, ko da babu wata hujja akan tabbatar hadisin cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin fitsari a tsaye, iyazan billahi hashahu Allah, ko da babu komai illa abin da suka afka ciki na daga tufka da warwara tsakanin hadisan halatta yin fitsari a tsaye da kuma ainihin hadisan haramta ko tsananta azaba kan wanda duk ya sakaci da fitsari ya taɓa shi, to wannan kaɗai ya rushe ɗayan aƙidun nan biyu. Ba za su inganta duka biyun ba. Azabar kabari babban dalilin yinta fitsari a tsaye, a rashin kula da fitsari shi ke kawo azabar kabari. Fi nafsu wakati kuma sakaci a gun yin fitsari sunna ne, ba za su haɗu ba. Wa bila khas ma taqaddama inda al-Bukhari, musamman hadisin da Bukhari ya kawo 226 daga Abu Wa'il Shaqiqu ibn Salama, kana Abu Musa al-Ash'ari yushaddidu fil bawl. Yace Abu Musa al-Ash'ari kana ya kasance yushaddidu fil bawl, yana tsanantawa a mas'alar yin fitsari, a abin nan yin wasa da fitsari, sakaci da fitsari. Ku bar su zauna mara kan shimfiɗar wannan, ku bar ta akai su zauna, me laifi? Ku bar shimfiɗar su hau kai su zauna. Marhaba, marhaba. Ku bar ta a gaba nan yadda take, sai a hau a zauna. Nan ɗin ma inda wasu da suke dattijai da muƙaddamai, ku dawo da su su zauna nan ɗin. Ya ce na yi gurin a ce ina ma wannan aboki naku baya tsanantawa irin wannan tsanantawa. Gun Ahmad ibn Hanbali 2300, 23,248, wajidtu anna sahibakum ba lamul qasami وما إلى ذلك من الألفاظ التي تؤكد أن التشديد في شأن البول بدعة مخالفة للسنة. Da sauran lafuzan da na ƙyale waɗanda na isu da waɗannan asahul kutubi, waɗanda dukkansu dai saƙon da suke bayarwa shine wasa da fitsari bid'a ce da ta saba da sunnar manzo Allah.
Kama sarra bi zalika al-Asqalani, ba wasa tsanantawa akan kula da fitsari ko taka tsantsan da kada fitsari ya taba ka, cewa bid'a ne, tsanantawar bid'a ce, bid'a kuma wadda take ta saba wa sunna, ba bid'a wadda take a babin istihbabi ko mandubanci ba, kamar yadda na karanta mana a Fathul Bari shafi 413. Haka zarawa ashabu sihahi an Huzaifa ibn al-Yaman. Jama'a, wannan ita ce riwayar masu mafi ingancin littafi daga Huzaifa ibn al-Yaman, cewa tsanantawa kan kaffa kaffa gun fitsari bid'a ne, yin sasasakai ko me zai faru ya faru sunna ne, yin sasasakai ya taba ka bid'a ne mai wajabta azabar kabari, duk a Bukhari. Kula da shi ka tsananta kai ya taba ka bid'a ne, sakaci da shi ya taba ka shi ma bid'a ne mai wajabta azabar kabari, duk suna Bukhari. Summa rawaw ma yunaqidu tanaqudan la tariqa lil jam'i bayna tarafaihi. Bayan wannan riwaya kuma sai ga ta wannan mai nuna a iya yi, ya iya taba ka ba har zuwa faɗin sa. Faqala Huzaifa, sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce laitahu amsaka, ina ma da zai dena, mana da dena tsana, ina ma da zai dena tsanantawa kan maganar fitsari. To wannan riwayar Bukhari kenan. Riwayar Muslim ta 273 da lafazin lawajidtu anna sahibakum la yushaddidu hadha at-tashdid. Ku bar su zauna mana kan shimfiɗar wani, ku bar ta akai su zauna, me laifi? Ku bar shimfiɗar su hau su zauna. Marhaba, marhaba. Ku bar ta a gaba nan yadda take, sai a hau a zauna. Nan ɗin ma inda wasu da suke dattijai da mukaddamai ku da su su zauna nan ɗin. Ya ce na yi gurin a ce ina ma wannan aboki naku baya tsanantawa irin wannan tsanantawa. Gun Ahmad ibn Hanbali 2300, 23,248, wadittu anna sahibakum, ba lamul qasami. Wa ma ila zalika min alfaz allati tu'akkidu anna at-tashdid fi sha'n al-bawl bid'atun mukhalifatun lis-sunnah. Da sauran lafazan da na ƙyale waɗanda na isu da waɗannan asahul kutubi, waɗanda dukkan su dai saƙon da suke bayarwa shine wasa da fitsari bid'a ce da ta saba da sunnar manzo Allah. Kama sarra bi zalika al-Asqalani, ba wasa tsanantawa akan kula da fitsari ko taka tsantsan da kada fitsari ya taba ka, cewa bid'a ne, tsanantawar bid'a ce, bid'a kuma wadda take ta saba wa sunna, ba bid'a wadda take a babin istihbabi ko mandubanci ba, kamar yadda na karanta mana a Fathul Bari shafi 413. Haka zarawa ashabu sihahi an Huzaifa ibn al-Yaman. Jama'a, wannan ita ce riwayar masu mafi ingancin littafi daga Huzaifa ibn al-Yaman, cewa tsanantawa kan kaffa kaffa gun fitsari bid'a ne, yin sasasakai ko me zai faru ya faru sunna ne, yin sasasakai ya taba ka bid'a ne mai wajabta azabar kabari, duk a Bukhari. Kula da shi ka tsananta kai ya taba ka bid'a ne, sakaci da shi ya taba ka shi ma bid'a ne mai wajabta azabar kabari, duk suna Bukhari. Summa rawaw ma yunaqidu tanaqudan la tariqa lil jam'i bayna tarafaihi. Bayan wannan riwaya kuma sai ga ta wannan mai nuna a iya yi, ya iya taba ka ba komai, sai ga ta riwayar kuma tana cewa ba a iya yi ba, kuma yin na wajabta azabar kabari. Wannan tifkar rora ce da ba mu iya haɗa kayan. Ya ce wannan ya zo hadisin Ummul Mu'minin da hadisin Ibn Abbas.
Nan sun ruwaito sakaci da yin bawali ya taɓa mutum yana lazumta, yana wajabta yi masa azaba. A daidai lokacin da kuma aka rawaito cewa Huzaifa ya ce tsanantawa da tarbuɗa ya taɓa ka bid'a ne. A duba shi ko a wannan ruwa cikin Bukhari, Kitabul Kusuf, babu ta'awuz min azabil qabr, a same ta 1049, babu salatul kusuf 1055, babu ma ja'a fi azabil qabr 372, Kitabul Janaiz, babu azabil qabr al-amin al-jiba. Duk a dai waɗannan wurin haka ya maimaitu. Muddin ka sake fitsari ya taɓa ka, a kai sakaci ya taɓa ka, to makomarka azabar kabari. Idan kai taka tsantsan ka tsananta ka fitsari ya taɓa ka, ka aikata bid'a, ka saba annabi. Jama'a, zai yiwu duka wannan daga annabi ɗaya? Kowanne kuma nasi ne muhkami, kowanne wannan a nan sunna ne, a can bid'a ne, wancan a can sunna ne, a nan bid'a ne. Zai yiwu? To ina tabbata ta kan haka nake biyo muku da cewa batun azabar kabari ko iya nan a wasa da fitsari, ko iya nan ya rushe mana hadisin cewa annabi wal iyazu billahi na fitsari a tsaye. In dai hadisin azabar kabari daga sakaci da fitsari ya inganta, to kai maganar sakaci da fitsari ya taba annabi ko ma ya taba al'umma ne. Wani abu ne ce kana ahadu ma la yastatiru min bawlihi, dalilin yi wa ɗayan su azaba baya suturtuwa yayin yin bawli. Wa kana al-akharu yamshi bin namima, shi kuma ɗayan yana tafiya da abin nan gulma, ɗau labarin wancan ya kai wannan. Summa da abi jaridatin, sannan yasa aka mai tanka, baka sarha kisra te ne karya ta biyu, ko za ala kulli qabrin min ha kisra, yasa ɗaya akan kowace. Faƙila da waƙa ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya jakadan Allah, lima fa'alta haza, me yasa kai wannan? Qala, ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam taybasa, wata kila asabqa musu azabar kabari muddin bata bushe ba, au ila an taybasa, ko zuwa ta bushe. Ya jama'a, kuna gani tun a Makka, kamar da riwayar ta ce a Madina ko a Makka kenan, kun ga in ta inganta a Makka, har ma ya san ana azabar, har ma yana jin anai, dan kuma ya zama bai fara neman tsari da ita ba sai da aka je Madina ba Yahudiya ta faɗa aka zai yi ƙaruwan lahi ma wata riwa tana cewa shi ma da aka ce ana azaba kabarin cewa a'a bai san magana ba, sai da ya fita ya dawo sai ce a yanzu kuma ana yi. A wata riwayar ma cewa Allah ya sauka, sai kuma daga baya ya ce eh ana yi, suna nan duka. To yanzu ga riwaya a Bukhari tana ce mana tun a Makka annabi yake jin ana wa mamata azaba, amma ga shi a Madina ana tambayarsa ana wa mamata a kabari azaba, ya ce ba ai, yana Bukhari. Dan Allah mun wa kan adalci mu ce duk abin da ya inganta daga annabi, mun farushe fa addinin kenan, ya zama abin da ake faɗa shi a ci faɗi fa shi kenan, ba wahayi, ba maganar alimul gaibi wa shahada, ba ita kenan, an rushe wannan. Ya kamata yanzu mu addinin mai zama shine mafi sauƙi a idan mu daga wasu shakhsiyatu wane da wane. A'a wallahi, wane da wane suna da girma gunmu, inda suka yi daidai, inda ba su yi daidai ba mu bar su. Magana ta gaskiya, za mu koma in Allah ya so da kan rayuwa bayan mutuwa don tantance matsalolin nan. Amin ya rabbi. Qultu, nace qarinu baina qawli kana ahadu ma la yastatiru min bawli, ku gwada mun tsakanin kana ahadu ma la yastatiru min bawlihi, ɗayan su ne mai azaba saboda baya suturtuwa yayin yin bawali. Wa baina ma taqaddama min hadisi Abdurrahman ibn Hasana, ku gwada da hadisin da na karanta muku na Abdurrahman ibn Hasana Talkindi, wanda nace muku kirkirarren sahabi ne, kwata kwata ba a yi shi ba. Darasi na 114, alhaya abin nan Jawful Fara, ku auna me a ciki. In dalaqtu ana wa Amr ibn al-As ila an-nabi, Sallallahu alaihi wasallam da ni da Amr bin al-As, in ji wancan mutum, wai sun tafi gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kharaja wa ma'ahu daraqa, sai ya fito annansa kwai garkuwar kirgi, sun mastatara biha sun mabala, sai ya suturtu da ita ya bawali. Wa mimma min at-tanaqud ba la yakhfa. Duk hadisan nan biyu a gunsu sahihai ne. Annabi ya faɗi wannan ana yi masa azabar kabari saboda baya suturtuwa. Da Allah masu surutun nan ku rage. Ana yi masa azabar kabari saboda me? Baya suturtuwa yayin yin bawali. Kuma sai ga riwayar Abdurrahman dan Hassana, annabi yana cikin gida zai bawali, ya fito waje gaban sahabbai yayi me tsakaninsa da suka garkuwa, ya aje garkuwa daga gidansa ya fito ya tsuguna gabansu ya sa garkuwa, maimakon yana cikinsu ya koma gida yadda ya koyar cewa rashin suturtuwa yayin yi yana wajabta azabar kabari. A ga ya ɗabbaka wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhikum anhu. Maimakon da zai bawali ya shiga gida, a da zai bawali da gida sai fito waje. An samu karo nan ko ba a samu ba? Tsakanin hadisin da yake nuna rashin suturtuwa yayin yi na azab ja azabar kabari da wannan na Abdurrahman da yake nuna yana gida in ya ji bawalin fitowa ke yi a gaban jama'a. Akwai karo ko babu? To kuma duk abunsu sun inganta. Shi yasa na ce ai gyara, mu tsaya mu tashi tsaye mu gyara addininmu. Kuna jin wannan? Wani hadisu inda Ahmad, wannan hadisin kun koma gun Ahmad ibn Hanbal 23292 da lafazin Abu Umama. Dama mutum huɗu na faɗa muku, da na Aisha, Ibn Abbas, Abu Umama, Abu Huraira. To lafazin Abu Umama kwa gan shi 23292. Amma aduhuma, annabi ya ce shi ɗayansu, fa kana la yatanazzahu min al-bawli, dalilin yi masa azaba shine rashin tsaftatuwa daga bawali, ba rashin suturtuwa ba, tsaftatuwa, ma'ana yana barin bawali na taɓa shi. Au adami tanazzuhi la yastatiru la tanazzahu bil wa inda nasa'i. Idan muka tafi mujtaba na Nasa'i 2068, ku duba 2068 kwa gan shi da lafazin a kana ahaduma la yastabri'u min bawlihi, baya jiran bawali ya yanke yake tashi ya taba shi, ko la yastanzihu, baya kaffa kaffa, yana bari ko ya fallatsa ko ya fishi ko kuma da wata siga da ya taba shi. Ma ga wannan siga a cikin Nasa'i. Wa mafadu hadhihi riwayat anna adama at-tasattur inda al-bawl aw adama at-tanazzuh inda al-bawl aw al-istibra'i musabbibun aw al-istibra'i minhu musabbibun li azab al-qabr. In muka hada hadisan nan uku, me za su koyar da mu? Shine rashin suturtuwa yayin bawali na ja azabar kabari, rashin tsaftatuwa kaffa kaffa kar ka kazanta da shi ya taba ka na kawo azabar kabari, rashin ɗaukewarsa da yankewarsa ka tashi na ja azabar kabari. Kenan in waɗannan riwaya suka inganta, azaba daga rashin suturtuwa, azaba daga rashin tsaftatuwa, azaba daga rashin tsantsancewa. Ma'ana haza mafadu haza هذه الرواية أن عدم التستر، عدم البول، عدم التنزه من البول أو الاستبراء مسبب لعذاب القبر. Duk wanda ya haike ɗayan ukun nan dole za a masa azaba ne a kabari. Bal wa yanusu hadisi Abi Musa al-Mutaqaddim ala ko tufarka kake bari yana tabawa, muddin bawali yana taba tufarka kawai, to ƙarshen wannan shine zai sababta maka azabar kabari. Kenan abu huɗu ne: rashin suturtuwa, rashin tsabtatuwa, rashin tsantsantuwa, rashin tsara tufa. Har tsara tufa yana jawo azabar kabari. Haka riwayoyin suka nuna. Duka wannan aina suke? Bukhari, Muslim da ummahatu na malaman hadisi. Jama'a, Mujibu zahiru hadisi Huzaifa anna at-tashdid fi amri al-bawl bid'atu mukhalafatu lis-sunnah. To hadisin Abu Huzaifa shi kuma mun karanta yanzu. Ƙarara aka ce Huzaifa ya ce an gaya masa Abu Musa na tsanantawa kan fitsari, sai ce ina ma ya dena, ni ba jiyau ba ne ganau ne. Annabi bai damuwa da batun tsabtacewa daga fitsari, dan yana ma tsayaye fitsari a tsaye. Wai in ji Huzaifa, ma'anar wannan shine a duk mai fitsari a tsaye, musamman akan tsandauri, ba a wani waje magangara ba ko wani rami ba, to ƙarshen ta zai fallatsa dole ya taɓa shi. To kuma gurin nan da ya tsandauri ne, ba magangara ba ce, ba kwatami ba ne, ba rami ba ne, don haka dai ƙarshen magana zai fallatsi ya taɓa shi. Da ya fallatsa ya taɓa ka matsala ne, da ba annabi bai fitsari tsaye ba, nisan tsakanin sama da ƙasa zai jawo ya fallatsa. Abu Musa suka ce a Huzaifa ya faɗi wannan. Ya jama'a ku taya ni kallon zantukan nan biyu. Ya taɓa ka azaba, ya yi yoyo azaba, ka ƙi suturtuwa azaba, ya taɓa ma rigarka, rigarka kawai ya taɓa azaba a kabari, kuma annabi yana yi yana taɓa shi. To da wanne za mu yi koyi? Da cewarsa in kai za ma azaba, ko saɓawar aikin da yake a aikace, saɓawar maganar da yi. Wannan duk an inganta, duk yana Buhari, duk annabi haka yake, duk annabi haka yake, ga abin da ya faɗa, ga kuma saɓanin abin yana aikatawa. Ya jama'a, wa bi hadha yakunu tajdidu wa ma'lumun anna kulla bid'a dalala. To tunda yin fitsari, yin taka tsantsan da fitsari bid'a ne, kenan taka tsantsan ɗin nan bata ne, ko ba haka ba? Ba kullu bid'atin bid'a ba, kullu bid'a kuma me dalala, duk bid'a bata ne, duk bata kuma me wuta. Kenan shi ma dai taka tsantsan din zai kai ka ina? Wuta. Sakacin kuma zai kai ka ina? Wuta. In kai sakaci wuta, in kai taka tsantsan wuta. Kullum fi asahhil kutubil musannafa. Nan na ta rushe muku hadisin fitsari a tsaye ne a fiqihance, ma'ana a diraya, suna cewa diraya. A dirayance shin hadisin nan zai karbu? Wallahi ba zai karbu ba. Kafin mu zo a ruwayance wai an yi, wallahi ba a yi ba. Wa bi hadha yakunu tajdid bil bawl mujibun aidan li azab al qabr wa ma ba'da al qabr. At-tajdid mujibun wat tasahul mujibun. Tsananta za ta ja azabar kabari, sakacin shi ma zai jawo azabar kabari. To ina mafita, ya za a kauce azabar kabari? In dai duk abin da yake Bukhari ya inganta, to baka da makawa, dole a yi ma azabar kabari. Inda duk abin da yake Buhari ake kitimuli da kai, ka daina faɗa kana a'a, kai malami da ɗabahasi kana kai haka ka gada, to ka tabbata sunanka abin yi wa azaba kabari. Dan ya inganta in ka taka tsantsan da boli, bid'a ka aikata. Duk dan bid'a ya bata, duk bata yana wuta. Da ka dan wuta ne kai da taka tsantsan din da kake. Haka in kai sakaci azaba, duk yana Bukhari. In kai sakaci azaba, in kai taka tsantsan azaba, duk yana Bukhari. Ashe kun ga da sun gane yaƙi muke musu kan cewa abi hadisan nan. Ba wani mahaluki da baya kuskure ciki har da Bukhari da sauran ƴan uwansa. Ga irin kusakuran malamin duk da zai ruwaito jama'a kina tsayawa a tsaye kerere ya tsakiyar fitsari, yayi kuskure ko waye. Wannan bai hana ba mu ce Allah ka yafe mai, Allah ka rahamta mai, Allah ka gafarta mai, bai hana ba inda ya daidai mu ɗauka, amma za mu bar masa wannan kuskuren. An fahimta? Wa min at-tanaqud qawl al-Asqalani, da daga tubka da warwara faɗin Asqalani, wanda za a ci a duba duba, na ɗauko goshin karan gashi kuna gani kullum a tubka da warwara yake karewa, ko ƙara kwaɓa ruwa, ko ai gabas ya yamma, ko ya datse, ko ya ƙara, ko ya sauya. Wannan warware matsala yayi, a ƙara ta yayi.
Har yau ba ku ji an yi shela an faɗi gu ɗaya an ce ne masa ƙarya ba. In na ce ya tufka ya warwara, ba wanda ya haɗa. In na ce ya ƙara, har yau ban ji wanda ya rage ba. Ko na ce ya rage, ban ji wanda ya kawo ƙarin ba. Ko na ce ya sauya, ban ji wanda ya faɗi yadda ya kawo ɗin ya ce ga gun ba. Ashe kenan duk haushin da mutum zai, in dai ba nassi ba, to dalil ba abin saurara. Nahnu atba'ud aina ma mala. To kun ga daga irin tufka da warwarar cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi 414, sai ya ce wa lam yasbuta anin nabi sallallahu alaihi wasallam fin nahi anhu shay'un. Lam yasbut, bai tabbata ba, anin nabi, daga annabi, shay'un, wani abu, fin nahi anhu, a wajen a cikin hana yinsa shi me na'am fitsari a tsaye, ba wani abu da ya hana daga annabi. Jama'a, kultu, na ce, aina anta, aina anta mimma rawaita safa 411, nafsul juz'i wa nafsul kitab. Ya ce ba abin da ya inganta daga annabi cikin hana yin fitsari a tsaye. Wannan magana ina ya faɗe ta? Shafi na 414. Ku koma a littafin a juz'in shafi uku baya, 411, don ku ga yana ka hadisin da ya tabbata a gunsa ya inganta cewa bala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, ya ce annabi ya bawli a zaune, faqul nanzuru ilaihi yabulu kama tabulul bar'a. Sai sahabbai suka ce ku kalle shi yadda yake fitsari kamar yadda mace take fitsari. To ba nan ne karatun ba, wannan mun yi shi tuntuni. Karatun na yau shine, jama'a ku koma karatun darasin 114 don ku bi cikon hadisin da na kawo muku. Unzuru ila bul kama tabul mar'a. Na'am, me cikon? Fasami a zalika, sai annabi ya ji su suna aibata masa yin fitsari a tsugune. Faƙala, duk da dai ba a yi ba, amma dai su agunsu an yi. Faƙala, sai ce, alam ta'lamu ma laqiya sahibu bani Isra'il? Ba ku san abin da ya sami abokin bani Isra'ila ba? Suna reɗe jikinsu in sun yi bawali, sai ya hana su, sai suka daina, sai ake musu azaba, shi ma ake azabta shi kabari. Ku duba karatun nan. Annabi ya yi fitsari zaune, wasu sun aibata shi da yin fitsarin a zaune, mana a tsugune. Wasu sun aibata shi, sai ya faɗa musu dalilin yin fitsarin a tsugune. Rashin yinsa na jawo ne a yi maka abin da aka yi wa sahibu bani Isra'il. Me kenan? Azaba kabari. Abin da nake gudu yasa nake bawali a tsugune, kar a yi min abin da aka yi wa wancan. Kenan ya haramta yi a tsaye ko bai haramta ba? To Asqalani sai datse wannan karashen dan a ƙarshen babin ya ce ba wani nasi da ya hana fitsari a tsaye. Wannan zaka ce duba, sai da ya datse abin da ya inganta gunsa ya gani, shafi na 111 ya tafi 411 ya tafi 414, ya ce ba wani nasi da ya faɗi wannan abin da ya datse. Ku duba duk inda aka rawaito hadisin za ku ga wannan ƙarashin, musamman ya ambace su. To ku koma gurin da ya faɗa, kwa ga datse gunyai ya je ƙarshe ce annabi bai taɓa faɗa ba, bayan gata ya faɗa ɗin ya datse ta. To ita ce fa abin da yake cikin littafin nasu. Shine na ce muku ta'akkada indi bal ta haƙaƙa bal laqad ra'aytu lahawa fi ma yaquluna aglab. Ku duba za ku gani abin da ya ce babin datsewa a hadisin da ya kafa shagiji a farkon babin, ya je ƙarshe ya kore samuwar abin bayan datsewa ya yi. Wannan za ka ce in riƙa? In dai ban gane ba ganar da ni, in na sauya faɗi yadda yake, in na rage cika, in na ƙara rage, ganar da ni ka yankin hanzari, amma Ƙage, sharri, hauragiya, cin zarafi ba zai sa in bar gaskiyar da na tabbata daidai ce ba. Hadisan nan ba gaskiya ba ne, ba ai ba fitsari a tsaye, ba ai ba. Ku biyo ni. Wa hunaka aidan tanaqudun akhar huwa aswa'u mimma taqaddama. Ga wata tufka da warwarar wadda tafi wadda ta gabata muni. Wazalika shine anna qawl al-Bukhari an Ibn Abbas an an-nabi kana aduma la yastatiru min bawlihi. Fadin sa kana aduma la yastatiru min bawlihi nan 2016, 2018, 1361, 1378, 652, 655, haka Bukhari ta maimaita ta. Mutanaqidun kullat tanaqudi ma'a ma rawahu Huzaifa. In mun kalli lafazin za mu ga Bukhari ya kuma ruwaito akasin wannan da ya maimaita gu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, gu bakwai. Mu tafi 222 a Bukhari don ku ga yana ruwaitar akasin wannan hadisi na Ibn Abbas, kana aduhuma la yastatiru min bawlihi. 222 ya ce faqama kama ya ƙumu ahadukum, annabi ya miƙe kamar da ɗayanku yake miƙewa, fa bala, ya saki fitsari. Fanta baztu minhu, wai yayi baya, ibta adtu shine inta baztu, yayi baya, yayi nesa, wanda shine abin da wancan hadisi yake wajabtawa, istitari, suturtuwa. Kun ga da yayi nesa yayi aiki da me hadisin suturtawa dan ya suturta annabi gaburan idansa. Bukhari sai ya ce wai Huzaifa sai ce fa ashara ilayya fajitu, ya ce tahu tahu. Yana tsaye yana bawalin shi da ya niyyar ya nisa ya matsa sai ce taho. Gun Muslim zuwa ƙarshe, gun Muslim 273, fatana haitu faqala udnu, da nai nesa sai ya ce matso kusa. Fada nautu min wa ta qumtu inda aqibaihi, na matso sai da na zama kusa da kafafuwansa. Yana tsaye yana bawali, ya tafi ya ce dawo, sai da na zo kusa da kafafuwansa na tsaya. Ku duba ku gani, haka za ku gan shi cikin Muslim. In kun tafi Abu Dawud 203, fa zahabtu ataba adu fada ani, nai niyyar in tafi nesa sai ya kira ni, wa kuntu inda ake bayar ta faraga, na tsaya gun kafafunsa har ya gama. Zuwa ƙarshe. In kun tafi Musnad 223,414, fa adnani hatta sirtu qariban min aqibai, ya dinga cewa matso matso sai da zama kusa da kafafuwansa. Fa bala qa'iman, yayi fitsari a tsaye, a tsaye kuma yana cewa matso. In kun duba 23,246, faqaddamani hatta, faqaddamani hatta, to wannan sun baka ka karasa da kanka kenan. Qala Abu Abdurrahman wa saqadat ala abi kalma, wata kalma ta faɗi da gun babana, ban san hatta me. La shakka, ba ko makawa, anna zahir hazirwa, in muka kalli zahir wannan riwayi, huwa adamu jubi tasattur inda al-bawl. Kenan wannan hadisi yayi karo da cewa na ɗayan su ana mai azaba saboda baya suturtuwa a gun fitsari. Yanzu da annabi ya ce da wani matso, ya suturtu? Na ce ya suturtu? Da ya ce da wani matso, ya saba wancan hadisin ko bai saba ba? Duk a Bukhari suke kuma, da ku duba ku gani. Duk wanda ba su turtuwa yan bawali za a mai azaba kabari. Annabi in zai bawali ba su turtuwa, in ma an nisa cewa ke a taho a kalle shi. Haka Buhari ya roto, taho kallanni. Duk a Bukhari ku duba ku gani. Asahul kutubil musannafa. To ya jama'a, wannan tufka da warwara ita ce mafi muni daga waccan. Tasattur a bawali wajibi ne, yana daga sunna rashin tasattur. Da yanzu abin da ake cewa sunna ne, za ka yi bawali ka ce da abokinka matso zo, yana ita da matsowa da matsowa, sunna ne a yadda wannan hadisi ya nuna. Ai ba a yi ba kaidi a koyi da shi ba, ko an yi. Hasbunallahu ni'mal wakil. Akwai mai iya hada wannan?
Jama'a, huwa mutanaqil lil hadith al-mutaqaddim kana adu ma la tatur min bawlihi. Ma an ra'aytu hadha al-qawl ash-shani al-mansuba ila Hudhayfa ta'tarani inkaruhu bal takzibuhu. Jama'a, ina kallon hadisin nan wanda dama na gaya muku na jawo hadisai da yawa layi. To wannan yana cikin hadisan da na jawo layi, na ce ban yadda an yi ba. Ya Allah zai ce wa innaka la ala khuluqin azim, ya inganta daga annabi wannan. Ina la ala khuluqin azim? Na ɗaya kenan. Na biyu, kuma tsaya sharifi waje, a ba sharifi gu ya zauna. Marhaba da sharifi. Wannan Muhammad Abdallah ne. To wannan alkyabbar Allah ya sa an auna shi da za a yi ta, dan na ganta kamar taimar girma. Wannan shine yaron da nake zan karrama shi bisa hidimar da yayi ta hatima, saboda usulubin hidimar ai koyi, muna son yara su koyi da shi. To ashe set ne, masha Allah. To ni alkyabbar kadai na san na ce ai, to amma gashi tabarakallah ya sami da alkyabbar da zabuni da wandansu gaba ɗaya. To matso daga nan.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa A cire wulan.
Sa masa rigar daga duka, sa masa. Kai baka iya bane?
La ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah,
To ɗaga hannayen kai, ɗaga hannunka, fara sa hannu, fara zura hannun, zura hannun,
illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar.
to sa ɗaya. Masha Allah. Balla masa waɗannan duka biyun, duka biyun. To ya fa masa alkyabba. Allah ta'ala ya ƙara himma da kishi, ya ƙara mana yara masu kishi, masu tasowa da kishin addini irin wannan matashi Muhammad Abdallah.
Amin, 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 amin.
Ilman nafi arzikin wasi'an barakatan mustamirra umran fi khidmatillah, Allah ya albarka. Na'am ya jama'a, ana jina da fata ana jina. Yanzu kuna jin nace kuna jin irin dalilan da suka sa na tirje? Kuna jin dalilan da suka sa na ce dole a dawo kan idza sami'tumul hadisi anni, duk abin da aka ce muku nayi ko na faɗa ko na ce ku yi, ta'rifu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Kuka ga ya dace da mutunci, hankalinku ya kwanta da shi, zuciyarku ta karɓe shi, ranku bai kaikayi da shi ba, ni ne aula da na faɗa ko na aikata. Wa idza sami'tum al-hadith anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Kamar da idan aka faɗa muku hadisi nayi kaza, kuka ji abin nan bai dace da mutunci ba, kuka ji zuciyarku bata ji daɗin abin ba, ta yi ƙyanƙyamin abin. Annabi ya bada wannan koriyar danjan mutlaka, da hadisin da aka ji ya saba da mutunci, ce ƙarya ake masa, ƙirƙira ne, kowa ya ruwaita ƙarya yake yi. Dan Allah, dan ma'aiki, cewa annabi ya tsaya a bola a tsaye ƙerere, ya yi tsiraici yana bawali, ba ku ji hankalinku ya tashi ba? Mafi muni ya ce da wanda ya tafi ce matso kusa tsaya, ya zo kusa da shi ya tsaya ya gama boli, ba ku ji zuciyarku ta ƙyanƙyama abun ba? To annabi ya ce wannan alama ce ta tabbatar ƙarya ake mu. Sai za suka rushe hadisin nan, da an bashi da shi kaɗai ya tace tarkacen hadisai da yawa, sai suka yi ƙas da shi. Sahihi ne a sharaɗin Muslim, amma ya ƙirwaitarsa, saboda inda ya ruwaci wannan zai rushe duk waɗancan tatsuniyoyin. Shi yasa nake ce muku za mu nema musu gafara, amma mu taka tsantsan. Abin nan yana nuna akwai lauje a naɗi. Ga ta yanzu ta Huzaifa, za mu tafi da ku a yanzu ɗin nan, zan fito muku da wannan hadisin da suka ƙaga wa Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi sun ƙaga wa Huzaifa dan a karɓi hadisin, ba dan Huzaifa ya ruwaita ba.
Huzaifa bai ruwaita hadisi ba, kuma sun sani, sun san hadisi na Mughira ibn Shu'ba ne. Me yasa suke ta ɓoye sunan Mughira? Akuyarsa ta yi kuka da cin dunduniyar ma'aikin Allah, da rashin girmama ma'aikin Allah, da munafunci da zandaka. Don haka idan shi ne ruwato za a ce to ga wata ƙarin hujja a ƙiyarda da hadisin, shi kuma ya zama baƙin fenti tare da shi da zai tona asirinsa. Su kuma ba sa son haka, gwamma dai a ta liƙa annabin su ko kullum udulun a ta wanke su. Za mu je gaba kaɗan a gurguje saboda ba lokacin ɗan ƙyasa muku ku kaza ku kaza, ku duba ku tabbata sun san ba ai ba, sun san ba ai ba aka sukarwata. Kuma abin mamaki sannan nake cewa da lauje a naɗin, akwai lauje cikin naɗin jama'a. Abu na biyu, nasbuhum alqaula, hujja ta bi take rushe hadisin bawali a tsaye. Nasabta wasu alqaula ila sahabil jalil Huzaifa, ma'ana dalili na farko na Musa hadisin bawali a tsaye, idza sami'tu bil hadisi anni, shi kadai ya isa in bore kan hadisin nan. Sai annabi ya fitsari ce ƙarya ne bai ba. Annabi ya ce da wani matso kusa yana fitsari, ƙarya ne ba ba. Saboda me? Ya ce idza sami'tu bil hadisi anni ta'rifuhu wa talinu wa zuwa ƙarshe, wai za sami'tum tunkiru wa tanfiru fa ana abadukum. Saka iya kadai nan ya isa. To amma mu wuce na biyu, dalili na biyu, nasubu hadha alqawla ila sahabiy aljalil Hudhayfa ibn al-Yaman, nasabta wasu wannan mummunan magana zuwa ga wannan babban sahabi Hudhayfa ibn al-Yaman, yasa na tabbata ba za ta yi ba. La'alli atikum minha biqabasin nawajida ala neri hudi. Ja jama'a, fa iza bi aqifu ba'da latayya wallati ala amrin garibin wa ajibin jiddan. Bayan an kai ruwa rana, an kai an komo, an juye an ba da ƙwarya, sai ga na tsinci al'amari da yake tabbata wallahi ba ai ba, summa tallahi ba ai ba, wa billahi ba ai ba. Wadhalika ina waqaftu ala, daga ina aka fara, daga inda ashana ta fara kyasta mun cewa to ga fa alamu, ga alamu ashana ta fara kyasta mun albarushi. Sai na ga hadisi a kitabu dahara, babu ma ja'a fil bawl qaiman, hadisi na 306 cikin Ibn Majah, ku buɗa shi, ku duba hadisi na 306 cikin Sunan Ibn Majah al-Qazwini, kwaga ya ce haddathana Ishaq ibn Mansur, haddathana Abu Dawuda, haddathana Shu'batu an Asim an Abi Wa'il an al-Mughirati أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Mugira ya ce annabi ya zo bolan wasu mutane ya tsaya kerere ya yi fitsari a tsaye. Tamalaka ni ajabu yana ra'aytu anna hadha hadisa, sai mamaki shi ne wannan kazamin hadisi al-wakhim allazi ajma'u ala riwayati anna Huzaifa, kowa ya ce Huzaifa, kowa ya ce Huzaifa, ga wata riwaya tana cewa Mugira. Lahu dariqu ghara ila al-Mugira ibn Shuba, yana da hanya zuwa ga Mugira ibn Shuba. Ayi ladabi, ayi ladabi, walakin nawm ana hadisi a dinga yin shiru, walakin nawm qad tajannabuhu, amma duk sun ki faɗa kowanne Huzaifa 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 Huzaifa, amma sun ki faɗan Mugira. Sai a can na tsinto a Ibn Majah Mugira, na ce ga mai kamar zuwa, ga mai kama da yake kota. Da Mugira kuka ce ba wani matsala, me za nake jizzufa can Huzaifa aka ce Huzaifa, a Mugira khalas. Wa hatta Ibn Majah alladhi khalafu fa waradahu sur'ana ma at-sur'ana ma laza kenan ila dani fi sati. Shi ma Ibn Majan da ya ta karkare rufa ido ya ruwaita din, bai bar magana haka ba sai da ya sa mashi ya soki kuma ya soki hadisin.
Yana son dai nuna to wannan dai haƙƙin riwaya ya bayar, amma na Huzaifa ya fi. Ta yaya? Sai Ibn Majah ce, ƙala Shubatu, Shu'uba ya ce, ƙala Asimun, Asimu ya ce, yau mai izin radda ya faɗa musu hadisin. Wa hadha al-a'mashu yarwihi an Abi Wa'ilin wa ma hafizahu. Wannan hadisi A'mashu na ruwaitarsa daga Abu Wa'il, amma A'mashu bai kiyaye ba. An Abi Wa'il an Huzaifa, daga Abu Wa'il daga Huzaifa, wa ma hafizahu, bai kiyaye ba, kuskure yayi, inji Asim ibn Bahdala, wanda kuka fi sani da Asim ibn Abin Nujudil Kufi, ɗayan ƙari'an duniya tara. Asimul Kufi shi ne ke ruwato hadisin ta hanyarsa ta gaskiya, shi ne Mugira. Ibn Majah ya ce, Shu'uba ya ce, Asim ya ce, bayan ya faɗi hadisin sai ya ce musu, amma wannan hadisin a Amashu na ruwaitarsa daga Abu Wa'il daga Huzaifa, sai dai bai kiyaye ba, ba Huzaifa ba ne, ma'ana Mugira ne mai hadisin. In ji wa Asimul Kufi yana wa naƙadi a Amashu, A'amash yana wa Amashu naƙadi. Ibn Majah bai shiru ba, sai ya ɗora ya ce, fasa'altu anhu Mansuran, sai na tambayi Mansur ibn al-Mu'tamir kenan, fa haddathanihi an Abi Wa'ilin, sai Mansur ya ce mun i wannan hadisi yadda Amash ya faɗa, Abu Wa'il ya gaya mun an Huzaifa, daga Abu Wa'il daga Huzaifa, anna nabi atasba da qaumi fa bala qa'iman fa atatu bi wudu'in fa dhahabtu li ata'akhkhara anhu fa da'ani ta kuntu inda aqibai fa tawadda masa ala kufai. Shine lafazin wa a Amashu, duk da shi bai kawo shi ba nan, amma lafazin na Amashu kenan daga Abu Wa'il daga wa a lafazin abuwan Mansur, lafazin Amashu masa ala khuffaihi, shi kuma bala qa'iman kawai. To jama'a, kun ga dai Ibn Majah yanzu ya rushe hadisin mai kyan da ya kawo na gaskiyar cewa riwaitar wai Annabi alaihi salatu wasallam ya je bola ya saki fitsari a tsaye, har ya ce da na kusa da shi matsu kusa. Da Asim ibn Abin Nujudiyar waita daga Abu Wa'il daga Mughira ibn Shu'ba. Kun ga Ibn Majah ya soke wannan riwayar, ya ce Asimu ya ce kuskure a Amashu yayi da ya ce hadisi na Huzaifa ne, hadisi ba na Huzaifa ba ne, na Mugira ne. Sai Ibn Majah ya ce Shu'ba ya ce Mansur ibn Mu'tamir ya ce a hadisi na Huzaifa ne. Kun ga kenan an rushe maganar Asim, an tabbatar da hadisi gawa Huzaifa. Kun je Ibn Majah. To ko ci Tirmidhi faktafa bi da'ani duna riwayatin lafzi, shi bai ma yadda riwayatin lafazin Mugira din ba, kawai ya kawo maganar Mugira ne don ya kare Mugira, ya bar dauɗa ga ma'aikin Allah, ya nasabta fitsari a tsaye ga ma'aikin Allah, ya nasabta rashin sitirci al'aura ga ma'aikin Allah. Kawai shi abin da yake nan, in ka lafazin Mugiran ma kawai sai ga faɗi lafazin da zai mai da laifi kan ma'aiki. In aka ce Mugira, hankali zai rabu biyu. Mugira majruhi ne gun wanda suke magana da yanci, ba yan kiɗan kina jiyo ba. Mugira an sani ya rayu a cutar ma'aiki da kin ma'aiki, duk hadisansa ɗauke suke da irin wannan guba na ta kawo muku su, kowa ya gamsu hadisansa haka suke ɗauke da irin wannan dafi. To tun san wannan da haka ba sa san a ce Mugira ne, dan aka ce Mugira ne ta tabbata ba ai ba, annabi bai ba, annabi ya furi su ko ba ruwansu, a zuba annabi kangi a wuya a wanke sahabbai. Shi ne magana da nake jin a ba a hankali, ba ma kin sahabbai, muna ganin girman sahabbai, amma su ci arzikin annabi a ƙarƙashin annabi suke. Duk sahabin da zai raina annabi ba ma tare da shi.
Duk sahabin da yake cin dunduniya annabi yake ruwaito annabi na fitsari a tsaye, annabi na cewa zuwa tsaya a kalle shi yana fitsari, annabi yana kaza, wallahi ba zan kaddara shi ba. Abin da zai san kaddara shi ka wanke ya tabbata bai ba, amma can arwato, can arwato, can arwato ya tabbata yana irin yaƙin da yake wa ma'aikin Allah. Ka ce sai na girmama shi, a'a mu raba 50-50, kai ka kaddara shi, ni ka bannin ɗauke shi yadda na ga dama. In mun je lahira, in an nemo ni, in na nemo ka, mayan mun da martani. Ko in a kabari na nemi ɗaukin ka ce ba za ka yi mun ba, kai in ma da hali ƙara mun ita azaba kabarin yi mun taka. Yanci ne addinin nan. Ni ban yadda da waɗannan hadisai da suke taɓa ma'aikin Allah ba. Da kai ba, da ka ba da hujja mu ci gaba da zuwa don tabbata muku ba ai ba. Suna ta ƙoƙarin kare Mugira ne don abun su taɓa Mugira ya fi a taɓa annabi sau miliyan. Saboda taɓa Mugira taɓa sahabi ne, taɓa sahabi ƙarfafa shi'a ne, da ai shi'a gwamma a rushe musulunci. Shi ne maganarsu. Mu muna ƙarfafa shi'a ba ne, muna faɗar gaskiya, ba ruwanmu da wa muka yi daidai. An fahimta? In sunna tana son mu faɗa abin da take faɗa, ta faɗi daidai. Wannan maganganun nake fito da su a littattafan suwa nake fito da su. Ashe sunna ce take rusa sunna. Ba wani littafin shi a ɗaya da nake ɗaukowa ciki. Kuma idan faɗan wannan gaske shine shi an ci da kanku kun rusa kanku kenan, rusa annabi ku a gunku shine sunna. Sahabi ya keta annabi mai sharri irin wannan a kare shi a yaɓa wa annabi datti a gunku shine sunna. To kun rusa sunna da kanku. Kuma in dai wannan shine mutaqaddinku kun yi hasara. Dan an da a zagi annabi a ce yana fitsari a tsaye, a ce yana cewa da wani zo kallani. Ku ji daidai akan yanzu in fito da waye kirkiri ƙaryan nan. Annabi bai ba, Mugira ya kirkira. Ku yi fushi da ya gaya wa annabi wannan, ba ku ji abin fushi ba, ranku bai ɗaci ba. Sai da nake tabbatarwa ƙarya yake ba a yi ba, annabi yake tabbata wanke kamar da Allah ya wanke shi. Ku ji fushi to ku fashi. Kuna haushi kuna fushi na wuce manumfashi ku faffashe dan haushi. A ba da ni ba, inda gaskiya take nan nake. Addinu bima qala ad-dalilu wa innani amilu ila haythu ad-dalilu yusawwi. Da uniya min qawli ibn abdin tarawnahu dalilan tanaddahu qasirun wa shawzab. Da uniya min din min qawli ibn gimr min dinin min gimrin yadinu yadinu hamaqatan bi din ibn bintin na ashiyar wihi arnabu. Idza qultu qala Allah qala rasuluhu yaqulu bi mil'i lisanihi qala ja'nabu. Fama liya illa qawlu Ahmad maslakun وما لي سوى ما صح في العقل مهرب. فلا كرسول الله في الرأي لا ولا يقاس بوعي الله ما قال مذهب. فأحمد معصوم وقائل غير ما يقول فذاك القول قول مذبذب. يميل إلى حيث الدليل يذوب فما لي إلا قول أحمد مسلك وما لي إلا مذهب العقل مذهب. فلا كرسول الله، لا كرسول الله بالرأي لا ولا يقاس بوعي الله بما قال مذهب. وإنني أميل إلى حيث دليل يصوب. Ya jama'a, ya ce gashi Tirmizi da ya tashi sai ya ɓoye ma lafazin wancan, yake kawo shi kawai ya tabbatar da abin da yake so. Ya ce bakta fa biɗani, ku duba na 16, hadisi na 16 Tirmizi, bakta fa biɗani fi Hadisi al-Mugira, ya wanke Mugira kawai shine muhimmin ci aikinsa. Wanke Mugira radiyallahu ta'ala anhu da a muqabilin me kazanta ma'aikin Allah. Wazalika ba da iraji hadisi, hukuma kawai ga yaro daga Hannadu, daga wa? A'a, daga Hannadu, hadisi na 13 fa cikin Tirmizi. Daga Hannadu sai wa? Kun ga shi gashi ya fito? Daga Hannadu sai wa? Waki. Kun ji magana gata? Manyan dakarun fama. Waki'u, wanda muka daɗe muna rubuta sunansa muna wankewa mu sha. Dan mu zo yau ba su ya tabbatar ƙarara a yaƙar annabi ya ƙara rayuwarsa. Hayyan wa magitan, a raye ga irin abubuwan da suka nan nasabta, a jana'iza ga abin da suka ce, a bayan wafati ga abin da suka ce, iyalinsa da 'ya'yansa ga abin da suka ce, a iyayensa ga abin da suka ce. Ba abin da suka rage na ma'aiki zai kai fata-fata da shi. Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Na'am. To ya ce waki'u daga Waki'u daga Amashu daga Abu Wa'il daga Huzaifa sun nasabtawa wankakken da an san in ya ce annabi ya ce ko ya aikata za a yadda. Daga wanda an san zaman da ya da ma'aiki. Sun ninke bai bai kuma tanunku. Duniya da da yawa. Mugira radiyallahu anhu bin Shu'ba. Mugira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu. Hadisansa cike suke da yaƙi da ma'aikin Allah. Hasali in kana ganin ni yau na fara faɗa, ko ma kan dakarun sunnar da ba irinsu a sunnar, in aka ce Hassan Basari an ƙure ko? Ya ce mutum uku su suka haifar da masifa a addinin musulunci, babu irinsu sharri. Waye na farko? Mugira ibn Shu'ba ya fara faɗa. Sun haifar da sharri a musulunci da ba irinsu. Ya ce da me? Ya ce da isharar da yau Mu'awiya ya mai da khilafar annabi gado ba cancanta ba. Kun ga shi ya ta haɗiɗin kashe al-Imam al-Hassan da guba kenan da daddatsa al-Imam al-Husaini Karbala. Aikin Mugira ne. Aka kamba ma shana radiyallahu anhu ga irin gudunmawarsa ga annabi a rayi, gudunmawarsa ga annabi a bayan rasuwa, gudunmawarsa ga bayan ma'aiki, daddatsa su da gididdaba su a fidda su abin nan sala-sala, gaba-gaba aka dinga yi da su, duk aikin su Mugira ne. Kwa ga sadda aka yi reception kan Imam Hussein Kufa, babban almajirin na nasu na cikin wanda suka yi bikin karɓar kan. Na da shi aka bikin karɓar kan, yana fada, suna tsakiyar fada, an gama aiki aka zo da kan suka je suka kalla. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. In ma baka ce radiyallahu anhum ba, kai da Allah wuta balbal. Saboda an mai da Allah ƙarshe a zalunci. San annabi dole, ga manyan maƙiyansa su ma san su dole. Girmama annabi dole, kuma girmama magautan annabi dole. Haɓa jama'a, ku dini da bahasi a hankali. Kun ji abin da suka ce. Ƙala Shubatu, nan haka yake ko? An Abi Wa'ilin ƙala Waki'un haza asau. To ku kalla an Huzaifa ƙala ce wasami'tu jaru da yaqulu. Ƙala wa yake faɗo? Ƙala ta waye wannan? Tirmizi. Wasami'tu jaruda ya ce ya ji Jarudu yana cewa samitu Waki'an, kun ga kuma dawowa. Naji Waki'u yuhaddisu bi hadha alhadith an al-A'mashi, yana zantar da wannan hadisi daga A'amashu. Sun maƙala Waki'u, sannan Waki'u ya ce hadha asau hadisin ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil masih. Duk wani hadisin da ya magana shafan hufi, to wannan ya fi shi inganci, da yake cewa annabi ya fitsari a tsaye, ya ce da Uzaifa matso kusa, ya yi fitsari a tsaye na kallonsa. Ya fi kowanne inganci. Kuna ganin sifar Waki'u na fitowa? To ku gane, ku ja layi akan faɗinsa a sau'u hadisin ruwiya. Ku ja layi, karatu ne, wataƙila sai wani satin zan fito muku da me yake nufi da asahu. Karatu ne a gun ko a wuce.
Kuna son wani satin muku in fito muku da sirrin ma'anar faɗin Waki'u asahhu hadisin? To kwa ga abin mamaki, yana magana ne a naɗe wanda ke domin sai sani. Masana sirrin hadisi sun san me yake faɗa. Shi ne yana sukar riwayar ta gaskiyar magana shafar hofi da Annabi alaihi salatu wassalamu yayi, waye tare da shi sanda aka yi wannan tashri'i? Bilal ibn Rabah al-Habashi. Shine yake nuna cewa wannan hadisin na Huzaifa na tsayuwa a tsaye da kaza da yafi inganci, mana na Bilalu bai inganta ba. In ma inganta, to wannan ya fi shi inganci. To za mu zo kuma mu gwara ku gani, wannan tatsuniya ce, wancan shine abin da ya faru a aikace. Ba a taɓa wata waƙiyar huffi da Mugira ba. Mugira ya ƙirƙiri maganar huffi ne domin ya samar wa da kansa damar ƙirƙirar waɗannan maganganu da ya nasabta wa ma'aiki. Shi kenan, irin yadda ya koyar da babban almajirinsa Anas. An yi kaza ni da Annabi, sai ya ƙirƙiri ƙarya, an yi kaza, har ya zama shine babban hadimi. Yau gashi dai kuna gani har hatima ta zo. In Allah ya so wata sai ta dawo, ba mai kawo muku hidima ɗaya ɗaya da yawa Annabi sai wannan ƙazaman al'amura, kuma ya zama mafi shaharar hadimi. Kan mu tsaya kan nan saboda lokaci, ga gobe inna lana fin nahari sabhan dawila. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna lana fin nahari sabhan dawila. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Canji ne sabo. Yawwa, Allah, la ilaha.
Su ne kuma manyan wanda aka wasa. Su ne masu wuƙa da nama, ofis ɗin sawa da hanawa da soke hadisi da tabbatar da shi, su ne da wannan ofis. Me ya zaton ku na irin sauye-sauyen da aka yi? Me cewa hadisin Huzaifa shi ya fi inganci, hikimar ba na hadisin da aka ce yana fitsari tsaye yana sa a zo a kalle shi yana shi ya fi inganci. Na Bilal ba sahihi ba ne. Dan na Bilalu wannan lafiyayyen bawa ne nagartacce. Yana ruwatar lafiyayyen hadisi, dan haka nasa bai inganta ba. Ya ce bai ya soke. Wannan su suka ta tabbatar muku da hadisan da ake cewa a sauko, a sauko, a sauko. Su suka zauna suka yi ta aiki kan hadisai, suka fito muku da su. Kamar da na rantse muku sai kun dinga zaton a gaba na suke. Saboda yadda na fito muku da abu ku je kamar kuna kallon su. To kun ji dai abin da ya ce. Wa sami'tu Aba Abbana al-Hasan bin al-Huraisi yaqulu sami'tu Waki'an fa dhakara lahu, ya kuma maimaitawa Waki'u. Sannan Hammad ibn Abi Sulaiman wa Asim bin Bahdala an Abi Wa'il an Mughira bin Shu'ba an Nabi. Sai kawo wannan bai ga shi bai ka isnadin cewa hanyar Asim ibn Bahdala al-Kufi daga Abu Wa'il sun musharaka da Hammad ibn Abi Sulaiman al-Kufi ta ruwaita ta su suka ruwaita cewa daga Abu Wa'il shine wa Shaqiq ibn Salama daga Mughira ibn Shu'ba. Shi ne Abu Wa'il Mughira ibn Shu'ba ce. Haka Hammad ibn Huzaifa ku ɗau hadisin ba na A'amash ya ce a tsaye kuma yana bayyana mai tsarai shi ne aka shi ma Tirmidhi aka yi shi duk sun haɗu a kan ne murƙushe mai ba don a wankewa Mugira ba hanya ne cikin baya. Ya jama'a, to a shi mai gode ne ta rage mai fita ne. Ya jama'a, ba mu fito na zattani hatta ta kare ba ta haƙaƙa anna hunaka shay'an ma wara al-aqaba. Ina ganin wannan na ce to bar da matsawa gaba. Na rantsi a raina, wallahi tallahi billahi, wannan ƙungiya ƙungiyar da suke da wata almundahana da ake a ƙasa. Tun da yau ga Mugira ya fito suna ta babbakewa, na mu zai baya, na mu zai baya. Na ce wallahi tallahi billahi na mu zai ba fito ba. Hadisin nan na Mugira ne duk inda za a duba. Yau da gobe ai wasa ba ce. Makaranta ce da take yayi mutum ta ba shi certificate ta kuma yayi. Na san su, na yi ta ɗauki kansu. Ina shin shinar maganganunsu daga karnin da yake. Ina fara wannan abin na san ina ji ne zan tarar. Za ka tarar haɗa kai aka yi a zaure aka tsara tabatan tabatan kan ce aka aka gurgurna ne. Duk magana shi ne masu ragama a lokacin nan suna son a shafe ambatan Hassan da Husaini da ƴaƴansu dan maganar mulki kawai. Su kuma tun daga yadda ake ta ba su suna sa shi ke. Matsala ce kawai ta zama su yi da sayarwa. Wa ba da tarkibi ta zarto ta wata haƙaƙa ta wa mu'ati wata haƙaƙa. Bincike tabbata abin da nake hasashe gaskiya ne. Wa zalika anni wajadtu Abdurrahman ibn Abi Hatim ar-Razi, domin a cikin Ilalul Hadis na Ibn Abi Hatim sai na samu shafi na 17 zuwa na 18 wata ishara da take tabbatar min da wani abu binnanne, shine qultu li abi, qultu wa kenan? Na'am, Abu Hatim ne Razi. Na ce li abi, ga babana, wa kenan? Shi da Abu Hatim Razi, Ibn Abi Hatim wancan Abdurrahman wa Abi Zur'a, da babana da Abu Zur'a, na ce musu hadisul A'mash an Abi Wa'il an Huzaifah asahu aw hadithu Asim an Abi Wa'il an al-Mughira. Tara kula ya tambayi babansa, shin wanne ne ya fi inganci, hadisin Huzaifa ko hadisin Mughira daga Annabi? Kun dai gane hadisan. Na ɗaya hadisin a Huzaifa shi ne na tsayi ko da wannan ɗauke da wannan kazaman zantuka. Na Mugira kuma shi ne shi ma da ita ciki, amma dai za a san na Mugira shi wannan ƙarya ne, na Huzaifa ko gaskiya kenan.